Wato shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR da ya ƙalubalanci 'yan Najeriya da 'yan adawa cewar gwamnatinsa ta yi ayyuka masu ɗimbin yawa wanda duk bai gani ba sai dai an idansa baya gani, kuma har ma ya arashin cewar to ya kamata mutum ya zo a yi masa tabarau wanda zai sa ya gani. To ban san irin tabaran da za a yi ba, ban san karfinsa ba. Ni ba likitan ido ba ne, amma dai ina ganin babu wani tabarau da za ka sa a Najeriya wanda zai nuna maka cewar ayyukan da gwamnatin APC ta yi a yanzu ayyuka ne waɗanda ake ganin su, ake taɓa su, kuma ake jin su. Da farko ya ce dukkan wahalhalu da tsanani na rayuwa da 'yan Najeriya suke ciki ya riga ya tafi baki ɗaya. Amma mu muna ganin tsanani na farko da za mu fara gaya masa wanda muke ciki, wanda ya mana alkawari tun yana kamfe cewa wutar lantarki idan ma bai samar da ita ba to kar mu sake zaɓensa. To yanzu da muka ga ya kashe miliyan 10,000 a Aso Rock, fada shugaban ƙasa, aka sa sola don saboda babu wutar wato ainihin ƙasa wacce ta fito daga abin da ake kira national grid. To wannan muna ganin wato tsanani ne na farko san cewa mu 'yan Najeriya muna cikinsa, tsananin rashin wutar lantarki. Na biyu, ya ce tattalin arziki ya bunƙasa da kaso 3.9% a wato ainihin kwata ta ƙarshe ta 2023 nan da muke ciki, ai kwata ta uku a cikin wannan shekara da muke ciki, wannan wato watannin kenan. To mu muna ganin wannan a takarda ne, domin 'yan Najeriya har yanzu ba su daina ganin talauci a akushinsu ba, ba su daina ganin talauci a gidajensu ba, ba su daina ganin talauci a sufuri da suke zirga-zirga wajen tafiya sana'a, makaranta, wajen aiki da shauransu ba. Wannan muna neman bayani dalla-dalla wanda mai girma shugaban ƙasa zai yi wa 'yan Najeriya su san cewar abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma ya ce wato ajiyanmu ta ƙasashen waje wanda ake yin ta a dala ta ƙaru zuwa wato dala miliyan 47,000 a ƙarshen shekarar 2025 da muka baro. To ni ina mamaki da za a yi wannan zance a ce an samu ƙaruwa ta kuɗin ƙasashen waje rara da muke da su a waje, bayan bashin Najeriya a yanzu da ake bin mu, in ka fassara shi zuwa wato ainihin nairan mu ta gida, in muna kan bashi na tiriliyan 159, kusan tiriliyan 160. Wannan wani irin zaurance ne? Bashi ya mana katutu, amma kuma ana cewa muna da rara ta kuɗi a ƙasar waje. Mun kasa gane wannan irin tattalin arzikin da ake tafi da shi. Kuma wato ya ce abin da yake kira Renew Hope Agenda ɗinsa, wai ya yi hasashen mutum miliyan 10 na Najeriya za su fita daga talauci ko za su ji a jikinsu kyakkyawan ji a jiki sakamakon wannan maradu da ya bujiro da shi na Renew Hope Agenda. To muna ganin ko ma da za a samu mutum miliyan 10 a cikin mutum miliyan 200 su ji a jikinsu na daɗi, muna ganin ba abu ne wanda za a kori da shi ko a bugi ƙirji a ce an yi wani abu ba. Mutum miliyan 10 a cikin mutum sama da miliyan 200, ai cakulet kenan wannan. Kuma ya ce su wato ainihin a ƙungiyar lamuni ta duniya, wato IMF, ta ce wai Najeriya tattalin arzikinta zai ƙari ya girma da kaso 4.1 wato ainihin a wannan shekara ta 2026 da muke ciki, wanda har shi mai girma shugaban ƙasa yake alfahari da wannan. To muna ganin wannan bai kamata ma ija hankalin 'yan Najeriya ba, domin yaudara ce daga ainihin su ƙungiyar lamuni ta duniya ko asusun lamuni na duniya, wato IMF, domin Sun san irin wancan ɗimbin bashi na tiriliyan 160 da yake kanmu, kuma sannan su ce wai suna ganin tattalin arzikinmu zai numfasa ya ɗago sama da kaso 4.1. Ta ina zai numfasa bayan kuɗin ruwa ma kawai da ake biya akan waɗancan basussuka na sama da dala miliyan 51,000 da ake bin Najeriya, wanda ita ce ta juya ta tafi wannan ainihin ɗimbin bashi da ƙasa da jihohi ake bin mu? Muna ganin da Allah da Annabi masu bawa girman shugaban ƙasa shawara su sake komawa su yo zayyana ta gaskiya su bashi ya karanta mana. Amma abin da ya gaya mana, mu dai muna ganin akwai naƙasu, akwai gairu a cikinsa. Muna ganin 'yan Najeriya har yanzu ba su ga amfani na ainihin janye tallafin man fetur da aka yi, wanda ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya azaba, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya wahala, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya rashin lafiya, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya rashin ilimi, ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya rashin wadata ta zirga-zirga wajen ciniki, wajen neman ilimi, wajen kasuwanci, wajen sada zumunci da dukkan wata mu'amala da muke yi a ƙasar nan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.